بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyar yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci matsakaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau muna nan a wannan makaranta mai albarka na Nana Fatima Umar a nan garin Kaduna tare da yara madaidaita da kuma ƙanana insha Allahu, inda za mu yi karatu a cikin wannan karatu mai mahimmanci wanda ya shafi wannan lokaci da muke da shi na musamman, wannan goman farko na watan Zulhijja. Amma kafin mu fada da zurfi cikin wannan karatun, zan so manyan bakinmu su gabatar da kansu. Zan fara ta hannun dama na, wanda maza ne ta wurin. Bismillah malam, za mu so mu san sunanka.
Sunana Mama Shaifu.
To Malam Mahmud, muna farin cikin kasancewa tare da kai.
Sunana Hussein Munir.
To Malam Hussein, kai ma muna farin cikin kasancewa tare da kai.
Sunana Adam Ismail.
To Malam Al'amin, kai ma muna farin cikin kasancewa tare da kai.
Sunana Adam Suleiman.
Malam Adam, kai ma muna yi maka maraba da zuwa kuma muna farin cikin kasancewa tare da kai. Malam Kabir, kai ma muna farin cikin kasancewa tare da kai. Zan koma ɓangaren mata wanda suke ta hannun haguna. Malama, bismillah.
Sunana Bilal Lawan.
Ai ba a jinki.
Sunana Bilal Lawan.
Bila'u. To Malama Bila'u, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Sunana Aisha Muhammad.
Malama Aisha, muna farin cikin kasancewa tare da ke. Malama Yusra, muna yi miki maraba da zuwa kuma muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Sunana Ramlat Ali.
Sunanki?
Ramlat Ali.
To Malama Ramlat, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Sunana Fatima Suleiman.
To Malama Fatima, ke ma muna yi miki maraba da zuwa.
Sunana Maryam Abdullah.
Malama Maryam, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Amina Suleiman.
Malama Amina, ke ma muna yi miki maraba da zuwa kuma muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Firdausi Abbas.
To Malama Firdausi, ke ma da dukkanin waɗanda muke tare da su har ma waɗanda suke kallon mu a gida, kuma muna muku maraba da zuwa kuma muna farin cikin kasancewa tare da ku. Kamar yadda na ce, abin da za mu yi magana a kai shine falala da kuma mahimmancin wannan goman farko na watan Zulhijja. Zan fara muku tambaya, ko a makaranta ko a gida akwai wanda ya taɓa zaunar da ku na musamman ya karantar da ku falala da kuma mahimmancin waɗannan ranaku masu alfarma? Akwai wanda ya taɓa samun wani darasi na musamman akan wannan goman farko na watan Zulhijja? Shin ma mun san watan da muke ciki?
Eh.
Mai sunan watan?
Zulhijja.
To mun taɓa karatu wani na musamman a makaranta ko a gida a game da wannan watan? Eh ne ko a'a kawai?
A'a.
Babu. Yawwa. To alhamdulillahi, insha Allahu yau za mu san wasu abu daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani a wannan goma. Musamman wannan program ɗin an yi shi ne don yara, kamar yadda kuka ji yawancinsu, ko ma in ce dukkansu a nan sun ce ba a taɓa musu wani wasu program ɗin ba. Sai muka ga yana da mahimmanci mu zaunar da yara a gida ne ko a makaranta ne ko a ina ne, a karantar da su mahimmanci da kuma falalar da yake tattare da wannan ranaku na farko. Kamar yadda muka sani, duk abin da Allah ya halitta, Allah ya halicci abubuwa daban-daban ko? A cikin abubuwan da Allah ya halitta sai ya zaɓi wasu abubuwan ya fifita su akan wasu abubuwan ko? Kamar yadda Allah ya saukar da littattafa, sai ya zaɓi Alƙur'ani ya kasance shine mafi falala. Haka a cikin annabawa Allah ya zaɓi Annabi Muhammad a cikin ranaku ranar Juma'a da dai sauransu irin wayannan. To haka a cikin watanni akwai watanni da Allah ya keɓance su, waɗanda suke da alfarma, waɗanda suke da daraja sosai, wanda a cikinsu Akwai Zulqa'da ko Zulqada, akwai Zulhajj, sannan kuma akwai Muharram, waɗanda suke jere watanni biyu na ƙarshe da kuma wata na farko kenan a watannin addinin Musulunci ko, sai kuma watan Rajab, wanda ina jin shine ko na bakwai ko na bakwai ina jin a jerin gwanan watannin Musulunci. Watannin Musulunci guda nawa ne?
12.
12 ko 11?
A'a, 12.
12 ko? To wa'annan su ne masu falala, masu albarka, waɗanda a cikinsu ba abin da Allah yake so da mu sai ni'ima, natsuwa da kwanciyar hankali. A cikinsu watan Zulhijja ya faɗo ko? Watan Zulhijja, a cikin wannan watan ne muke yin me? A cikin shi muke zuwa Hajj, muke zuwa ɗakin Allah mai alfarma, muke yin ibadu daban-daban ko?
Eh.
Wannan wata a cikin shi ne aka samu kwanaki wanda suke kwanakin da suka fi kowane kwanaki soyuwa da kuma value a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayannan kwanaki su ne kwanakin goman farko na wannan wata da muke ciki, watan Zulhijja ko? Kwanaki 10 nan na farko su ne mafi darajan kwanaki, har ma kwanakin Ramadan. Zai baka mamaki ko kuma zai baki mamaki ki ce wannan kwanaki sun fi ma kwanakin Ramadan. Malamai sun yi maganganu masu yawa akan waɗannan kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja sun fi daraja, sun fi falala, sun fi soyuwa a wurin Allah fiye da kowane kwanaki da muka sani a duniya. Waɗannan kwanaki su ne best kwanaki a wurin Allah, kuma aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki sun fi kowane aiki a cikin wasu kwanaki koma bayan waɗannan falala da daraja a wurin Allah. Shi yasa ma Allah ya rantse da waɗannan kwanaki a cikin Suratul Fajr, yake cewa wal fajr wa layalin ashir. Malamai sun ce wannan layal al'ashir ɗin Allah yana nufi da kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Idan Allah ya rantse da abu, me abun yake nuna mana? Idan muka duba a cikin Ƙur'ani, duk wani abun da Allah ya rantse da shi, to abu ne wanda yake da daraja, yake da falala sosai. Ko kai ne, idan har ka rantse da abu, ake nan abun yana da daraja, abun yana da girma sosai. To wannan shi yasa Allah ya rantse da wayannan kwanaki 10 farko. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kuma yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihi fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Yake cewa babu wani kwanaki a duniya wanda ayyukan alkhairi ya fi soyuwa a wurin Allah a cikin kwanakin kamar waɗannan kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja. Aka tambaye shi har jihadi? Ya ce har jihadi, sai wanda ya fita da ran shi da dukiyan shi kuma bai dawo da ko ɗaya daga cikinsu ba. Wannan ne kawai ya fi ayyuka mai kyau daraja a cikin wannan lokaci. Mun fahimta? To wannan kwanaki akwai ayyuka da dama da ya kamata mu musulmai mu ribaci ladan shi a cikin wannan lokaci, tunda an ce shine kwanaki mafi kyawu kuma kwanaki mafi daɗi a wurin Allah, mafi soyuwa a wurin Allah. To ashe akwai yanda ya kamata mu yi a wannan lokutan. Mu duba mu gani, idan Ramadan ya zo, me kake gani ana yi a gidanku in an ce saura kwana 3 ko kuma saura wata ɗaya za a yi Ramadan? Wani irin shirye-shirye ake a gidanku? Malam Adam, za ka iya gaya mana me kaga ake a gidanku in lokacin ya zo na ibada ko ma na abinci da sauransu? Ana yin shirye-shirye kala-kala ko? Za ka ga an je an yi cefane, za ka ga an shirya, kowa ya tsara abubuwan da zai yi na ibada a wannan watan. To kuna ganin ana yin haka a wannan watan? Ba ma ganin ana yi ko? Tare da cewa waɗannan ranaku suna da mahimmanci, suna da daraja a wurin Allah wanda ya fi kowane kwanaki. Ashe shi ma idan ya zo, yana da kyau mu tashi mu shirya kamar yadda ake shiryawa Ramadan ko ma fiye. A ga kana shiri, kana yin lissafin abubuwan da za ka yi a wayannan kwanaki 10. A'a, zan sauke Ƙur'ani ne, a'a, zan yi ta tahlili da tahmidi da hailala ne, ko kuma a'a, zan yi ziyara, zan ayyuka dai na alkhairi daban-daban daban-daban. Mun fahimta? Ya kamata a ce muna shirya wa wayannan kwanaki. In fact, mun san ma da kasancewan mun zo shi, ba wai kawai wasu abubuwa daban ba. Mu san cewa wannan kwanakin ya zo kamar yadda Ramadan yake zuwa, shi ma kuma mu tsaya mu shirya mishi kamar yadda muke shiryawa Ramadan.
Don falala da kuma darajar wannan kwanaki ya sa a cikin shi Allah ya sa kwanakin Arafa, kwanan Arafa ya kasance a cikinsu. Kwanan Arafa shine ranar Arafa shine rana na 9 kenan a cikin wannan watan. Wanda bai je hajji ba, ya mun san abubuwan da ake yi a ranar Arfa. Shi ma wanda ya je hajji idan bai da Arfa ma, idan bai yi Arfa ba, ba shi da hajji. Mun gane mutane da yawa sukan je hajji su dawo ba su yi tsayuwan Arfa ba. Kamar yadda wata ta je hajji shekara 2 da suka wuce, sun je tare da wasu Fulani 'yan uwana. An fita ana ta tafiya wurin Arfa, su kuma sun je suka kulle kansu a ɗaki. Su sun ga mutane suna ta fita, abinda suka tunanin su yi kawai sai suka je suka nemi abinci, suka nemi shayi, suka nemi coke, abin mutanen namu kenan, da biredi. Suka je suka kulle kansu a ɗaki har sai da aka dawo Arfa. Sai ake ta tambayan su, sai suka ce ai su suna nan a ɗaki ba inda suka je. Subhanallah. Kin gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arfa. Arfa shine hajji, in baka yi Arfa ba ma baka da hajji. To haka kai da kake gida akwai abubuwan da ya kamata ka yi a wannan ranar Arfa ɗin. Darajar ranar Arfa daraja ne wanda kamar yadda Lailatul Qadr shi ma yake da nashi falalar, shi ma haka nashi Arfa yake da nashi falala. A wannan ranar ne Allah yake yanta bayi fiye da yadda muke tsammani. Babu ranar da Allah yake yanta bayin shi daga wuta kamar yadda yake yanta su a wannan rana. Mun gane? Haka kuma rana ne wanda a wannan ranan aka cika mana addininmu, kamar yadda ya zo a Suratul Ma'ida ko Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A ranar ne Allah ya saukar da wannan ayan. Ashe rana ne mai falala, rana ne mai daraja sosai. To idan har Allah ya ce wa'annan kwanaki su ne kwanakin da suka fi ayyuka mai kyau na alkhairi ya fi soyuwa a wurin Allah, wani irin ayyuka ne muke ganin ya kamata mu yi a cikin wa'annan kwanakin? Kamar yadda a Ramadan mun san muna tarawih, muna tahajjud, muna karatun Qur'ani, wasu masu sauke Qur'ani har sau 5 ko? Ana sadaka, ana ciyarwa, ana abubuwa. To wasu irin ayyuka ne kuke ganin yana da mahimmanci mu yi a wa'annan lokaci na kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja? Yanzu da muke magana ai mun dan fara sanin daraja da kuma mahimmancin wannan ranaku ko? To wa zai gaya min abin da ya dan fara rayawa a ran shi wanda kafin kwanakin nan su kare ga abin da zan yi, ga abin da zan yi? Ko babu abin da ya dan faɗo muka a rai wanda kuke ganin yana da kyau ku yi? Wace za ta gaya min ko kuma waye zai gaya min wani abin da yake tunanin kafin kwanan nan ya ƙare in tabbata na yi wa'annan abubuwan?
Na yi tunanin insha Allah zan yi azumi.
Masha Allah, ta ce ta yi tunanin insha Allah za ta yi azumi, wanda azumi ibada ne mai daraja sosai wanda Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yake cewa kowane aiki na ɗan adam na bayin shi aiki ne nasu, amma shi azumi ya ce nawa ne kuma ni ne zan ba da lada a kan shi. Ashe azumi yana da mahimmanci, ka yi azumi a wannan kwanakin musamman ranar Arfa. Waye za ta gaya min kuma wani abin da take tunanin za ta yi? Yanzu duk magana nan da nake ba ku tuna ku yi komi ba, har ƙur'anin da yake gaban ku ma. A maza fa, Adam.
Ina tunanin in yi muraja'a.
Ka yi muraja'a. Masha Allah, ya ce yana tunanin ya yi muraja'a, ya yi tilawan Alƙur'ani. To Allah ya sa ka iya, Allah kuma ya sa ka samu ladan. To ayyuka da dama suke da kyau mu kula da su kuma mu yi shi a cikin wannan watan. Na farko dai kamar yadda Malama Yusra ko?
Firdausi.
Firdausi. To Firdausi al'a'la, Allah ya bamu sunanki. Malama Firdausi ta ce azumi, aiki na farko da zan yi muku wasiya a kai shine azumi, kamar yadda ta ce. Azumi yana da mahimmancin gaske a wannan lokaci, kamar yadda muka faɗi falalan azumi. Allah zai baka ladan ne da kanshi saboda ya keɓanci wannan aiki da shi. Mun fahimta? Saboda haka idan za ka iya, waɗanda suka saba yin azumin Ramadan gaba ɗaya, azumin kwana 9 ba zai ba su wahala ba, banda ranar Idi. Ranar Idi ranar ci ne da sha da ranar farin ciki, saboda haka banda shi a azumi. Amma idan za ka iya, ka saba yin azumi na Ramadan duka ko rabi, kin ga wannan kwanaki guda 9 ne. Idan za ka iya, ka yi ƙoƙari ka yi azumin wa'annan ranaku guda 9, Idan ba za ka iya ba kuma, ko ka yi yau ka bar gobe, ka yi yau ka bar gobe, sai kuma ranar Arfa yana da mahimmanci sosai. A ce ma ba za ka yi dukkaninsu guda takwas ba, ka tabbata dai ranar Arfa ka yi azumi, saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yin hakan sosai, kuma shi ma ya yi. Mun fahimta? Abu na biyu da ya kamata mu dage da shi shine mu yi ta takbir, mu yi ta kabbara, mu yi ta takbiri, mu yi ta ba wa Allah girma. Kamar yadda ya zo a hadithi, Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar da kuma Abu Huraira sun kasance a wannan lokacin sai su shiga kasuwanni ba da niyan za su sayi komi ba, ba wani abu za su saya ba, sai don kawai su tunasar da mutane cewan fa muna cikin waɗannan lokuta masu alfarma, kwanaki 10 farko na watan Zulhijja, lokaci ne da ya kamata mu yi ta yin takbiri. Sai kaga suna ta Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kuma da ƙarfi ake so mutum yayi, ko kana kasuwa, ko kana gida, ko kana makaranta, in ba abin da kake yi to ka yi ta yin wannan a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Ba su kaɗai ba, in kana so za ka yi ta tahmidi, za ka yi ta hailala, za ka yi ta tasbihi, duk abin da kake so ka yi ta ambaton Allah dai a wannan lokacin. Mun ga wannan ba zai ma ɗauke mu akan wani aiki ba. Idan watakila kina wanke-wanke a gida, ko kina shara, ko kana wanke kaya, ko kana ma babanka wankin mota, duk za ka iya yin wannan, kuma ka yi da ƙarfi saboda maƙocinka da yake kusa da kai ya ji, shi ma ya ringa yi. Mun fahimta? Abu na gaba kuma shine mu yi ƙoƙari mu yi ziyaran 'yan uwanmu. Mu kai wa 'yan uwanmu ziyara in suna gari, ka je ka gaishe da kakanka ko kakarki ko ƙanin babanki ko wan babanki ko ma abokai. Mun fahimta? Mu je mu kai ziyara, mu gaishe da mutane. Mun san falalan ziyara a musulunci. To mu je mu sadar da zumunci da 'yan uwanmu. A'a, abokinka bai da lafiya yana asibiti, ka je ka gaishe shi. Mahaifiyarsa ce bata da lafiya tana gida, ka je ka gaishe shi. Ayyukan alkhairi dai mu yi tunani, ba ma sai abin da za mu lissafa a nan ba, kowane iri ne, abin da ya fi maka sauƙi da ma abin da ya fi maka kake ganin yana da wahala. To wannan lokaci ne da ya kamata mu ribace shi, ba lokacin da ya kamata mu yi wasa ba. Abu na uku, ko in ce na huɗu, da ya kamata mu kula da shi shine mu tuba zuwa ga Allah. Dukkan mun san muna kuskure ko? Kullu bani Adam khata'un ko? Dukkan ɗan adam yana yin kuskure. To amma me Allah ya ce, amma me Annabi ya ce? Mafi alkhairin masu yin kuskure su ne masu tuba. To wannan mafi kyawun lokaci ne gare mu mu tuba. Babu aikin da ya fi sauƙi kamar aikin abin da aka ce maka ka bar shi. Idan yanzu a ce kana karatun Ƙur'ani, sai aka ce ka bar karatun Ƙur'ani, da yin karatun Ƙur'anin da barin, wanne ya fi sauƙi? Barin shine abin da ya fi sauƙi ko akan yin, saboda kafin ka yi sai ka buɗe baki, sai ka kalli Ƙur'ani, sai ka yi waye, sai ka yi waye. Amma bari fa, idan aka ce bari, kawai shiru za ka yi. So barin abu ya fi sauƙi akan aikata shi. So duk wani abin da kake aikatawa na zunubi tsakaninka da Allah, tsakaninka da bayin Allah, ka yi ƙoƙari ka dakatar, ka yanke shi a cikin wannan lokaci. Haka kuma yana da kyau duk wani aiki da kake ganin yana baka wahala, kana so ka yi amma yana baka wahala, to wannan lokaci ne mai kyau da za ka iya testing kanka, ka gani za ka iya fara aikin nan, ka ga ko kuma za ka iya ci gaba da shi ko kuma ba za ka iya ba. A hankali a hankali idan ka gwada a yanzu, sai ka ga Allah ya baka dama, ya yassare maka, ka zo ka iya shi kuma da sauƙi. Mun gane? Abu na gaba kuma shine karatun Ƙur'ani. Ku ahlul Qur'an ne, gashi nan kullum karatun Ƙur'ani kuke yi, abin da kuke karantawa ne. To wannan lokaci shine mafi kyawun lokaci da ku ƙara hazaƙa, ku ƙara zage damtse a karatun. Kun fahimta? Ka ƙara tilawa sosai da sosai. Inda watakila izu 10 kake yi a rana, a yini, to yanzu ka yi me? Ka ninka shi ninkin ba ninki. Ka yi izu 30 ma a rana in zai yiwu. Ba zai yiwu ba?
Zai yiwu.
Zai yiwu. A rana ka karanta izu 30, to mu ce 20 in ba za ka iya 30 ba. Ka karanta izu 20 a rana. Ka karanta 5, ka karanta 10 da safe, ka karanta 10 da yamma. Mun fahimta? Ko kuma 15. Ka karanta 5 da safe, ka karanta 5 da rana, ka karanta 5 da daddare. Mun gane? Haka kuma salloli. Ka ƙara salloli na nafilfili. Mun fahimta?
Mu ƙara aikata sallah, ka ringa yin sallah nafila kuma bayan wanda kake yi dama a kullum na farilla. Ayyukan alkhairi suna nan da yawa, ayyukan alkhairi suna nan da yawa masu faɗi wanda za ka iya yi. Har aikin hajji in kana da kuɗi sai ka yi. Yanzu idan Firdausi tana da kuɗi sai ki biya hajjinki kawai abinki ki je ki yi. Shine abin da ya fi ma zai fi soyuwa ga Allah. Mun gane? Ke ma haka Amina, in kina da kuɗi sai ki biya kuɗin hajjinki ki je ki hajji abinki. Kuma haka. Mun fahimta? To ayyukan alkhairi dai suna da yawa, wasu ma ba mu lissafa ba, wasu kuma ku da kanku ma za ku iya tunawa ko sai ku je ku yi. Saboda haka ina jin ɗan wannan abin da muka yi ɗan kaɗan ya kamata ya ba mu dama mu yi abubuwan alkhairi masu yawa a cikin wannan. Kada wannan garaɓasan, kada wannan daman ya wuce. Kullum ina gaya muku in ba za ku manta ba, kar ka ce ni yaro ne ƙarami, ai ni bana cikin layi. A'a, kana ciki, kana ciki dumu-dumu. Daga haka ake farawa, daga nan ake farawa har ka zo ka saba, har ka zo ka iya. Mun fahimta? Lokaci yana yi mana barazana, saboda haka ina ga za mu tsaya a nan sai kuma mu yi recap abin da muka ɗan koya. Zan fara ta ɓangaren mata, mutum guda uku su gaya min abubuwan da suka koya da kuma abubuwan da suke da ƙudurin yi idan mun tashi a nan. Waye za ta gaya mana abin da ta koya da kuma abin da take so ta ga ta cimma? Akwai wani paper da nake raba wa yara wanda sai da nake karatun nan na tuna da na zo da shi. Chart ne haka na goals ɗin da za ka yi, abin da kake so ka yi achieving a wannan lokutan. Nakan raba ma yara lokacin Ramadan, haka lokacin wannan goman farko. Sai ka rubuta goals ɗinka, abin da kake so ka cimma, sannan kuma haka activities ɗinka tun daga safe har zuwa dare sai ka rubuta. Azkar ɗinka na safe ka yi, ka tabbata dai ka yi tatbiqin abubuwa masu kyau a wannan lokacin goma na farko. Duk da ban baku fefan ba, za ki iya zuwa ki ja layuka a fefa ki yi abunki da kanki, ko kuma idan muka fita a nan zan iya guiding ɗinku yanda za ku yi. Gashi nan jiya muka shiga watan, jiya ne farko, yau biyu. Muna da kwanaki kusan ya fi 5 a gaba wanda za mu iya amfani da shi mu ribaci wannan lokaci. Saboda haka ku gaya min, mutum uku su gaya min. Maryam, gaya min me kika koya?
Na koya wannan ranakun guda 10 yana da matuƙar muhimmanci. Dole duk aikin saƙon da kake yi ka bari, ka bari.
Ta ce saƙo ba saɓo ba. Duk saɓo ko zunubi ko aikin da bashi da kyau da kake yi ka bar shi. Masha Allah. To, wace kuma za ta gaya mana? Maƙociyar Maryam. Wani aiki kike so ki yi a cikin aiki? Wani aiki ne zai fi miki sauƙin yi a cikin aikin da muka lissafa, ko in ce ibada?
Sadaka.
Sadaka? Ashe kina da kuɗi kenan. Ko da yake sadaka ba sai da kuɗi ba ko? Allah ya ce, Annabi ya ce, fa inna bi kulli takbiratin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa ko da sauransu. To waye ta ukun da za ta gaya mana? Yusra. Sallah za ki dinga yi? Sallan nafila, masha Allah. To Allah ya ba ku ikon yi kuma Allah ya ba ku ladan hakan. Zan koma ga maza. Waye zai gaya mana abin da ya koya da kuma abin da yake so ya yi? Da wa za mu fara? Bari in fara da kai. Me ka koya? Ko baka koyi komi ba? To me ka koya?
Na koya falalan wayannan kwanakin 10 da mutum zai dinga ninka ibadun shi.
Masha Allah, wanda Allah zai ninninka maka lada idan ka yi ibada a ciki. Me ka koya?
Na koya ka haddace Ƙur'ani kuma ka yi abin da ya kamata.
Masha Allah, ya ce ya koyi ya karanta Ƙur'ani kuma ya yi abin da ya kamata a cikin wannan watan na ibada ko? Adam.
Na koya yadda zan yi in ƙara ninka muraja'a na akan na da.
Na?
Muraja'a akan na da.
Ka ƙara muraja'a akan, ka ƙara tilawan Alƙur'ani. Maƙocin Adam.
Na koya yadda zan yi saboda kar sallah ta wuce.
Ba na jin ka, ba ma jin ka.
Me ka koya? Ko baka koyi komai ba?
Na koya.
Kamar dai ba abin da ya koya ko?
Na koya.
To ka gaya mana me ka koya.
Na koya zan da zan yi saboda sallah ta wuce.
Na?
Sallolin biyar ɗin nan kar ta wuce.
Salloli biyar kar su wuce ka, masha Allah. Ya ce shi abin da ya koya shine ya tabbata salloli biyar ɗin nan, wannan ma yana da mahimmanci sosai ga wayanda suke wasa da sallah, musamman maza ba sa zuwa masallaci su yi sallah, ko kuma an ce su je masallaci sai su wuce filin ƙwallo su je su yi wasa kafin su dawo gida. To a dage a wannan lokutan, har ma bayan wannan lokutan ka kasance kana zuwa masallacinka sau biyar kana sallanka a masallaci. Kai me ka koya? Baka koyi komi ba? Baka koyi komi ba? Subhanallah, wal iyaz billah. Bai koyi komi ba a cikin duk karatun nan da aka yi. Baka koyi komi ba da gaske? Eh? Duk a, oh, to shi as-sabiquna al-awwalun. Shi ne ce duk abu ka ce ka, ai mun dan tunatar da juna ko? An tunatar da juna ai. Ya ce shi ya riga ya san komai kuma duk abin da aka faɗa yana yi. To alhamdulillah, alhamdulillah. Ku kuma a gida me kuka koya a cikin wannan karatu da muka yi? Da wannan nake cewa Allah ya ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi a cikin wannan kwanaki masu albarka, kuma Allah ya karɓi ayyukanmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.